Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana laifukanmu. A wancan satin da muka shiga ne Najeriya ta tashi da mummunan rashi na ɗaya daga cikin 'ya'yan Najeriya, kuma mai kishin Najeriya, kuma ɗa daga cikinmu, sannan kuma uba daga cikinmu, wato babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, sakamakon haɗarin jirgin sama da suka yi a garin Kaduna. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa iyakacin azabarsu kenan a duniya. Ko ma menene ko me ma za a ce, ita da rai ɗaya ce, kuma ba a rai goma, sannan in ta hita ba wanda ya sai dawo da ita. So sakamakon yana wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzu su da suka tafi sun san matsayinsu a wajen Allah, sun san suwaye su, sannan sun san ina suka dosa. Babban tashin hankalin shine kai mai sauraro na da ke mai sauraro na da ni mai magana. Yanzu muna numfashi, ba mu san menene matsayinmu ba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin mu muna cikin marhala ta duniya, amma su yanzu sun san su suwaye a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan rana ita ce dai kowa yake zaman jira, wanda kai da kake ji na yanzu, tun da dai har kana numfashi to sai ka tafi. Ke da kike ji na yanzu, tun da har kina numfashi to sai kin tafi. Ni da nake magana, dole ko ina so ko ba na so sai na tafi inda wannan bawan Allah ya tafi, shi ne lahira. Ita mutuwa kullum idan aka yi ta, masu hankali da masu nazari da masu tunani suka ƙara imani da yaƙini da natsuwa da kuma rage saɓo, domin ganin cewa kai ma za ka shiga wannan yanayi da wanda kake jimami ya shiga. To kaga ya zama wajibi a ɗauki izina. Sheikh Abdullahi Balalau, ɗaya daga cikin ubanni kuma shugabanni na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shi ma ya ziyarci ta'aziyya ga iyalan wannan mamaci da tawagarsa na majalisar, wato malamai da limamai da abokan aiki, kuma mu taka masa baya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta ma wannan bawan Allah. Wato sai ka je ka ga abin da ka gani a gurin, za ka tabbatar da duniya ba komai ba ce. Wallahi ka gyara tsakaninka da Allah. Wallahi ki gyara tsakaninki da Allah kafin wannan rana. Wannan bawan Allah ba a cewa komi. Duk abin da mai magana zai magana a kai sai dai ya yi. Amma mun yi rashi matuƙar gaske, mun yi rashi babban rashi. Sai dai Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan ka tuna barin shi duniya to za ka ga kowace musifa ma mai sauƙi ce. To mu dai ga mu nan a duniya, ya rage miki, ya rage maka, ya rage muku, ya rage mini. Mu yi abin da za mu iya yi domin jiran wannan rana wadda tabbas kuma za ta zo, babu makawa a cikinta, dole sai mun tafi. Ya zama wajibi mu gyara alaƙanmu ga Allah, mu ta tuba, muna neman yafiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shi gafarta mishi, ya yafe masa laifukansa, ya nawwara kabarinsa, ya ba iyalansa haƙurin juriya, ya ba iyalansa haƙurin juriya, domin sun yi rashi kuma rashi ba nasu ba ne su kaɗai, gaba ɗaya ne ga mutanen Najeriya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu kuma idan tamu ta zo ko ta wace irin hanya ce, Allah ka datar da mu, ka ba mu ikon cika da imani, ka haɗa mu da habibinmu, wato shugabanmu, limaminmu, manzanmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Muna ma kowa fata alkhairi, a gyara zukata, a gyara zuciya. Tilawa TV ce take muku bayani. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.